Kenan ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne babba wanda dole muka sa nutsuwa a ciki, muke so mu yi abin da lalle lalle in muka huddo shi, insha Allahu ta'ala, jama'a a ko'ina a cikin faɗin duniya za su yaba abin da aka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau za mu tattauna ne da babban baƙonmu wanda zai gabatar muku da kanshi yanzu. Malam, bismillah.
Masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Jafaru Anzali, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya ta 'yan wasa wadda ta haɗa da mawaƙa da masu harkar film a nan Nijar, mai suna Arkan Sauyi, kuma shugaban kamfanin Anzali Production.
To masha Allah, shugaba, dama muna so mu ji daga bakinka ne akan fim ɗin Dogaro da Kai da kamfanin ku na Anzal Production yake shirya. To jama'a ta ji shiru, ko me yake faruwa ne?
To alhamdulillah, ni ma na yi ta samun saƙonni da tambayoyi daga gurin jama'a da dama na cewa wannan shiri na Dogaro da Kai ina aka kwana, kamar wasu ma suna cewa ko an riga an ajiye shirin ne. To abin da nake so in ba mutanen mu albishir shine shirin Dogaro da Kai yana nan. Abin da kawai nake so in ƙara tunatar da jama'a, shiri ne wanda yake da jama'a da yawa. Abin da muka yi niyya za mu yi zango huɗu. To kuma wannan zango na farko kaɗai abin da yake ɗaukan mu kusan mutum 100 a cikin shirin. Kenan ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne babba wanda dole muka sa nutsuwa a ciki, muke so mu yi abin da lalle lalle in muka huddo shi, insha Allahu ta'ala, jama'a a ko'ina a cikin faɗin duniya za su yaba abin da aka yi da daidai gwargwadon iya abin da gare mu, iya moyen ɗin da gare mu. To shi yasa jama'a wasu da dama suke ganin kama an fara aiki an yi shiru, ba shiru ba ne muka yi, ana nan ana ta aiki, kuma insha Allahu ta'ala so muke mu huddo abin da kowa zai yaba, zai ce eh, lalle lalle an yi abin da ya kamata a ce an yi, insha Allah.
To wannan fim ɗin na Dogaro da Kai akan me yake magana kenan?
Shirin Dogaro da Kai yana magana ne akan abubuwa kamar haka. Na farko, mahimmancin ilimin 'ya'ya mata, musamman marayu. Sannan na biyu, yana magana akan abin da ya shafi muhimmancin kafa kamfanoni a cikin ƙasa. Saboda in aka kafa kamfanoni a cikin ƙasa, matasa na samun aiki. Idan matasa suka samu aiki, haka zai taimaka ma tattalin arzikin ƙasa, haka kuma zai taimaka wajen maganin matsalar tsaro da al'umma take fuskanta yanzu, musamman a wannan yankunan namu. Sannan kuma wannan shiri na Dogaro da Kai yana nuni ga 'yan siyasanmu na yadda ya kamata su riƙe talakawa, da kuma 'yan jaridanmu yadda ya kamata a ce sun yi aiki na sabke nauyi a matsayinsu na 'yan jarida. Sannan kuma yana magana akan al'adunmu, yana nuna wasu abubuwa da suka shahi al'adunmu ne, namu ne na gida, insha Allah.
'Yan wasa da dama suna ƙorafi akan ba ku gayyace su kan wannan shiri ba, ko me za ka ce a kai?
To ni ma ina jin wasu suna ƙorafin nan sama-sama. To amma abin da nake so 'yan uwana masu harkar wasanni su sani shine, wannan shiri kamar yadda na ce shiri ne wanda yake aƙalla kusan mutum 100, zango na farko, zango huɗu za mu yi. To da yawa mun kira su, da yawa kuma akwai waɗanda muke ganin role ɗin da ke akwai gaba muke buƙatar su mu ya fi ƙarfin wanda ya kamata a ce mun kira su yanzu sun zo sun shiga. Misali, ni kaina wasu suna kira na in zo in shiga cikin ayyukansu a matsayin jarumi haka. To amma a wannan zangon na farko ba a ga huskata a ciki ba. To mutane suke ta tambaya, ya za a ce shirin ka kuma kai da kanka baka ciki? Na ce musu to ai ba haka nan ba ne, ko mene ne yana tafiya ne da dacewa.
Abu in bai dace da kai ba kace dole sai ka shiga, to sai ka ga madadin a samu abin da ake so an yi abin da jama'a ba za ta karɓe shi ba, sai abu ya zama kamar wasan yara. Mu kuma fisibillahi so muke mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen kwatanta cewa mun yi abu wanda ya dace. Don haka ina ba 'yan uwana 'yan wasa haƙuri, da wanda ake tare da su da wanda ma za su shigo cikin harkar nan gaba, su sani cewa insha Allahu ta'ala a cikin fim ɗin Dogaro da Kai kowa yana da gurin shi, kuma kamfanin Anzali Production bai mance da kowa ba.
Zuwa yaushe jama'a za ta fara kallon wannan fim ɗin na Dogaro da Kai kenan?
To alhamdulillahi, shirin Dogaro da Kai muna sa rai insha Allahu ta'ala farko-farkon sabuwar shekara ta shekara ta 2023 insha Allahu ta'ala jama'a za su fara kallon wannan shirin na Dogaro da Kai, tunda équipe technique ɗinmu suna nan suna ƙoƙari tuƙuru. Kamar yadda na ce, so muke mu yi abu wanda jama'a za su gani kuma su yaba su sa an yi aiki mai kyau insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa ta farko. Muna fatan Allah ya nuna mana lokacin fitowar wannan shiri mai suna Dogaro da Kai daga kamfanin Anzali Production. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar wannan lambobin kamar haka. Ni ce taku Rayyanatu Ali nake ce muku sai an jima.